Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Barista Zinat, kashi na 9, na marubuciya Zainab Lawan Salis, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif. Kamar kullum, yau ma tana nan kwance ta yi shiru, idanuwanta buɗe tar. Anti Zahida da ta shigo ta same ta hakan. Ta ɗan jima tana kallon ta tare da tunani iri-iri. Anya kuwa idan aka yi auren nan ba za a cuci yarinyar nan ba kuwa? Yanzu kam ta fara nadama don tun yanzu tana cikin damuwa. Haka ina ga an haɗa ta da makiyinta kuma. Ƙarfin hali ta tare da ƙarasa kusa da ita kan gadon ta zauna a gefenta. Zinat, ta ɗan sake kiranta da ƙarfi ba tare da ta amsa ba, kawai ta juyar da ganinta a ɓangaren Anti Zahidan. Zinat, ina so ki nutsu, ki cire komai a ranki. Kar ki jawo kanki wata matsalar. Tashi ki ci abinci, faten wake ne da alayyahu da hanta da kuma busasshen kifi na kamiki. Sai kunun shinkafa. Ni fa anti, yanzu duniyar nan ma ta gama fita a raina kwata-kwata, ba abin da yake burge ni. Ni na fi son ma mutuwa a dai halin da nake ciki. Cikin kukula anti ita ma ta fara bata amsa. To da kyau, sai ki ci ko kya ƙara nauyi, kin ga waɗanda za su ɗauke ki za su fi jinki da nauyi. Tana gama faɗa ta fice abinta. Dama gida za ta wuce yau saboda komai ya ƙara karatowa yake yi. Kusan minti 30 da fitar Anti Zaida ta sauko jiki a sanye ta ɗauki abincin tana ci a hankali, sai ta ji kamar ana sake aiko mata da wata yunwar ne. Haka ta gama ci, kunun ma ta ɗauka ta ji. Wanka ta shiga ta yi haɗi da alwalar sallar lasar saboda ta ji ana ta kiraye kirayen sallah. Bayan ta gama ta buɗe kayanta, zuba wa ɗinkunan nata ido ta wanda sun fi wata guda da yansa, amma kwata-kwata bata sa su ba saboda rashin nutsuwa. Kala shida ne, shadda guda huɗu duka gown, sai atamfofi guda biyu. Sai kuma mai siket, su ɗin ta ɗauko saboda sun ji ta fi kwanta mata a rai. Saka kayan ta yi mata ɗas ɗinkin a jikinta sai da ya fito mata da hips ɗinta. Bata saka ɗan kwalin atamfar ba, sai ta yane kanta da lemon green na mayafi mini. Wayarta da take shirin ɗauka ce ta ji tana vibration, alamun kira na shigowa. Sunan Barista Amin ta gani, bata amsa kiran ba sai ɗaukar wayar da ta kawai ta fice. Tun daga nesa ya zuba mata idanuwa yana mai kare mata kallo tare da jin wani baƙin ciki na ratsa shi. Da sallama ta ƙarasa, fuskar nan babu yabo ba fallasa. Ciki ciki ya amsa mata sallamar tata. Kafin daga bisani ya fara magana, "Haba Zinat, me yasa duk duniya ki rasa wanda zaki aura sai makiyinki wanda kullum burinsa ya ga hawaye a idonki ya tozarta ki? Me yasa zaki amince mishi? Ni a wani matsayi kika ajiye ni? Eh, me yasa zaki sa ni a wannan halin? Idan kika yi min haka baki min adalci ba in dai kika aure shi. Ya isa," ta faɗa zuciyarta na tafasa. Sabida ya sake tayar mata da mikin da ke cikin zuciyarta ta hanyar faɗan kalamansa a yanzu. Ishan da ke gefen su, wanda tsabar rufewar ido ya sa ba su ma lura da shi ba, ya sa shi nannaɗe hannayensa ta jin yadda dramar za ta kaya. Saboda ko shi Amin ɗin ya riga shi zuwa, kawai dai ba zai iya kiranta ba ne. Duk da dai zuwan da ya ma bisa umarnin mahaifinsa ne, ba akan ya zo ne su tattauna ba. Barista Alamin, ta faɗa tana mai sauke masa idanuwanta duka biyun a kansa ba tare da ɗar ko wata shakka ba. Nan ma na taɓa cewa ina son ka ko na maka alƙawarin aure? Ta sake faɗa a ɗan tsawace. Kana ta maganar aure aure, to ni ina ruwana, ko an faɗa maka cewa shi auren yana gabana ne? Murmushi ta sake yi sannan ta ci gaba. I am sorry, Barista Amin. Tabbas da a ce na san me so da kuwa na so ka. Da a ce aure ra'ayina ne, to da tabbas zan aure ka, amma me ban san wainar da ake toyawa ba ma. Sannan duk duniya ba abin da na tsara irin a haɗa da abin da ake cewa za a haɗa ni. Wani kululun abu ya ji ya tsaya masa a rai, shine ma abin lalle yarinyar nan ta yi mugun rena shi sosai ma kuwa. Ta yaya ma za ta faɗi wannan kalmar a kansa? Kenan ba za ta iya faɗan sunan shi ba ko? Amma na tsane shi, na tsane shi sosai Amin. Please, dan Allah ka ƙyale ni na ji da rayuwata, na ji da abin da yake damuna. Juyawa ta da sauri za ta shige ciki yayin da shi ma Barista Amin cikin bacin rai ya juya zai shiga motarsa. Karab suka haɗa ido da Barista Aishan da ke masa wani irin Munafikin murmushi. Tsaki ya ja haɗi da shigewa motarsa ya fige ta a guje. Dab da za ta shiga ƙofar falon ya saurin shan gabanta, wanda ta riga da ta mika hannunta da nufin kama handle ɗin ƙofar. Karab sai akan ƙirjinsa. Kasa cire hannunta ta yi, ta tsaya tare da rintsa ido ta buɗe. A take ta zuba su a kan shi. Wani irin mugun ja da baya ta wanda a take takalminta ya ja ta bisa tiles ɗin ta yi baya. Ta gama rintsa ido tana jira ta farka ta ji ƙasusuwanta sun gama kakkarewa, amma kuma sai ta ji ta riƙe gam. Za ki iya buɗe idanuwanki ko kuwa sake ki ki faɗi ne? Yau ne ta fara jin asalin muryarsa na ratsa ta, da gaske a hannun shi take ko kuma mafarki ne? Wani irin ƙarfi ne ya zo mata wanda farar ɗaya ta buɗe idanuwanta ganin ta a hannunsa ya mata ƙawanya a bayanta zuwa kafaɗarta. Bangon ta yi saurin dafawa saboda yanzu kam jikinta ba zai iya ɗaukar ta ba. Take ta ƙoƙarin dawowa da nutsuwarta, amma ina, amma bata ko kalli inda yake ba, sai ma shirin sake shigewa ciki da take yi. Saurin dakatar da ita ta faɗin, "Hi baby." Cak ta tsaya, shi ma daga bayanta ya zo ya fara magana. Kin gani kamar ina cikin farin ciki ko? To ba haka ba ne, ina farin ciki ne saboda na ji duk abin da kika faɗa. Hakan ne yasa ni matuƙar farin cikin jin zaki ƙara ce rayuwarki tare da makiyinki. Wannan kam yayi sosai. Sai dai kuma na taya ki bakin ciki, amma bari ki ji. Wallahi idan kika ƙoƙarin nuna haukanki a wajen auren nan, zan nuna miki ke karamar yarinya ce. Saboda wannan auren farin cikin mahaifanmu ne, kuma zan taya su domin su ida farin cikin su. Idan kina so na nuna miki ainihin waye ni, to billahi lazi ki sako sakarcin ki da haukanki cikin auren nan. A nan ne zaki gane baki da wayo. Yana gama faɗa haka ya karkada mata ya zuwa kunna, sannan ya juya ya tafiyarsa. Har ya tada motarsa bata motsa ba. Mami ce ta buɗe ƙofar tana ma Zinat ɗin magana kanta bata hanya. Amma ina, Zinat ta yi nisa. Ƙarasowa momin ce tana girgiza ta a tsorace kar da kuma mafarkinta ya tabbata ne. Da sauri ta juya da kallonta ga momi haɗi da sauƙi ajiyar zuciya da ƙarfi. Sai sannan ta ja ƙafa ta ciki. Momi ta tsaki a zuciyarta kuma faɗi take, ko iya haka kika tsaya dai, kin san baki da amfani saboda na fuskanci zuciyarki dab take da bugawa. Ta wuce tana mita ita kaɗai. Hakika da abin da aka sa lokaci to tabbas ba wuya sai a ga ya zo. Gashi yau dai ya kama ranar kamun Zinat. Abubuwa da dama ne cunkushe a cikin zuciyarta wanda ta kasa cire su. Ita yau ba ma auren ne ke damunta ba, irin yadda take saka ran isowar samu yau ko gobe. Sannan ga wannan kaddararren auren da za a ce ba dangin uwa ko ɗaya. Sa'an ta zai dama da Fauzi ne su ne kaɗai suka tsaya, da momi kam ba a sa ta a lissafi saboda ita yanzu ba abin da ke damunta, irin fataka da kuɗi kawai take da gayyato gogaggun ƙawayenta suna sha'aninsu. Gidan cike yake fal da jama'a, duk an ɗora tamfol tamfol a harabar gidan, ga masu DJ nan sai sakin waƙoƙi suke yi kala-kala. Gidan ya kacame da mutane. Ƙarfe 5:30 daidai kowa ya gama hallara, yayin da momi an sha kwalliya cikin wata arniyar lafaya da suka yi anko, kusan duk wanda ka gani ita ce a jikinsa, sai dai kowa da matsayin kuɗin tasa na jikinsa. Can ɗaya gefen 'yan gidan su Ishan ɗin ne a zaune, yayin da tsakiyar fili kuma kujerun da ke gefe da gefe duk 'yan mata ne ƙawayen Fauzi a zaune, sun saka katon kushin ɗin amarya a tsakiya, ita kaɗai ake jira, yayin da Anti Zaida take ta fama da ita ta ki ta fito. Ni kam san na kasa gane inda kika dosa yanzu. Anti, a da kina ɗaya daga cikin masoyana na ƙwarai, amma yanzu ga baki ɗaya kin canza kwata-kwata kamar ma baki ba. Wai shin ko dai kin daina sona ne? Kamo hannunta ta cikin nata tana faɗin, wannan ce cikakkiyar soyayya Zinat, amma yanzu na san ba za ki taɓa ganewa ba sai a gaba. Yanzu komi zan yi ba za ki ga darajar abin da ake miki ba. Sannan mahaifinki ya miki adalci ne, ya zaɓa miki miji na gari. Dan Allah ki fitar da shi kunya. Kalmomin Ishan ne suka sake dawo mata a ƙwaƙwalwa. Ni ɗa ne na gari wanda na kasance ina ƙoƙarin saka iyayena a farin ciki ko yaushe. To ni kuma me yake nufi da ni? Kishiyar hakan kenan? No, ni ɗin ma mai biyayya ce. Tashi mu je fa, ana jiran mu. Hannunta Anti Zaida ta kama tare da miƙar da ita. Daidai sannan ne wata aminiyar momi ta shigo tana faɗin, haba ke kuwa anti.
Wa kike wa irin wannan shiri ne haka? Duk jama'a suna zaune an hallara ana jiranta. Ɗan murmushi Anti Zahida ta yi tare da faɗin, ga mu nan yanzu za mu fito. Ɗaura mata lafayar ta yi kafin daga bisani ta hau faɗa mata, masha Allah. Kin ga kuwa yanda kika yi kyau? Ba ƙarya Zinat ta yi kyau cikin lafaya red, sai ɗan ratsin milk color duk an yi mata ne har ƙasa. Lafayar ta fito da ita, kyanta ya fito. Haka suka fito wajen falon aka fara zuba mata turare. Har mazauninta waƙar Nancy Ajiram ce mai tsuma zuciya aka saki a wajen. Daga ɓangaren su Ishan, Anti Jamila ce ta zo tare da fara fesa wa Zinat ɗin turare har sai da gwangwanin ya ƙare sannan ta yar tare da rangada buɗa. A haka aka tashi daga wannan kamun. Washe gari ranar Asabar da misalin ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Zinat da angonta Ishan a babban masallacin Central Mosque da ke Abuja, wanda manyan 'yan kasuwa daga ƙasashe da dama suka halarta. A ɓangaren amarya kuwa tana can tana zabga kuka kamar wadda ranta zai cire. Ga Samu ya ce yana jirgi za su iso. Anytime zai iya kiranta. Idan ka kalli Ishan kuwa a wajen ɗaura auren sai ka rantse auren soyayya yi saboda yanda ya saki yana ta walwala. Abun mamaki na hango wani kamar Amin a wajen ɗaurin auren. Hakan na rufe baki, Ishan ya iso ya mika mishi hannu tare da faɗin, "Congrats Barista Ishan." "Na gode," kawai ya ce tare da yin gaba abin shi. Ba wata dinner da za a yi, al'adun su Ishan sai an kai amarya washe gari suke shirya wani haɗaɗɗen event, amma ba wata dinner ba. Na haka a ƙarfe 7:30 na dare motoci suka yi ƙawanya tun daga farkon layin su Zinat ɗin har zuwa cikin gate ɗin gidan. Duk wani shiri ta kammala, ta gama haɗa target dan a gobe ne za a koma kotu a kan shari'ar su. Da ƙarfi ta ja Fauzi cikin banɗaki ɗinta har Fauzi na shirin yin masifa sai kuma suka yi ido huɗu da Zinat ɗin. "Please Aunty Zinat, a komai nakan biye miki kuma na goya miki baya, amma banda wannan. Hakika yin hakan babban kuskure na, idan asiri ya tonu to kuwa tabbas ni ma ina ruwa. Don haka ki rufa mani asiri, kar ki sani cikin harƙallan nan." "Fauzi, ba mu da isasshen lokaci yanzu, kin gane? Yanzu ba lokacin shawara ba ne, lokaci ne na yanke hukunci." Cire tafkekiya alkyarbar ta yi tare da jibgawa Fauzin. Riga da siket ne jikinta na English West Blue, ƙaton hijab ta sa. Buɗa tana ƙara kusanto su zuwa ɗakin alamun za a ɗauki amarya. Tunda Anti Zaida ta tabbatarwa da ƙawayen Momi an shirya Zinat ɗin. Ɗaura niƙab ɗinta ta yi da sauri tare da saka canvas ɗinta. Tana shirin fita Fauzi ta riƙo hijab ɗinta. "No Zinat, karki min haka fa. Aure ne da aka ɗaura da ke, karki sa ni cikin bala'in da ba zan iya fita ba." Jan hijabinta ta yi da ƙarfi ta fice saboda jin hayaniyar an kusanto ɗakin. Fitar ta kaɗan suka shigo suna ƙwanƙwasa ban ɗakin saboda jiyo ƙarar ruwa da suka yi, wanda ba komai ba ne sai ƙarar ruwan flushing wanda tsabar kaɗawar da cikin ta yi ya sa ta jin zawo. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.